Gaskiya ne, wannan bawan Allah da kuke gani sunansa Brother Mike, ya yi fice matuƙa a kafafen sada zumunta tuntun ta gefen kudu ɗin nan. Ya ba da saƙo ne na musamman ga ɗan gidan shugaban ƙasa cewa ba wai zai ci gaba da yawo yana rabawa mutane shinkafa ba ne a takeaway ana ci. Ya sanar da mahaifinsa cewa yunwan da mutane suke ciki da wahalhalun da mutane suke ciki a yanzu a Najeriya, mahaifinsa ya kamata ya yi wani abu ne na kawo ƙarshen talauci, ba wai ya ci gaba da ba mutane shinkafa da za su ci ba, wannan in suka ci yanzu me za su samu an jima su ci. A dai maganganunsa ya yi maganganu daban-daban kuma da yawa, kuma ya ci gaba da cewa shi Tinubu ya je ya sanar da mahaifinsa a gyara wutan Najeriya, a kuma taimakawa matasa da abubuwan da za su yi. In ba haka ba, matasa shekara na nan gaba da za a yi zaɓe, watan 2027 kenan, matasa ba za su zaɓi babansa ba, ma'ana babansa ba zai ci zaɓen shugaban ƙasa da za a yi ba na shekara na 2027. Amma kan ci gaba da muku surutu, ku saurare shi ku ji maganganun da yake faɗa.
Dey promote poverty, dey affect the poor people. Before your father enter power, how much be fuel price? How much be gas price? How much the bag of rice? Your father bring out more punishment than Buhari. Just imagine, see Nigeria now. I see you for video, dey share giveaway, dey give people, dey give them rice, take away. After when they eat that food now, what next? What next? Your father will lose. It's a promise. I thank God say he even tell us say if he no give us light after 4 years, nobody should vote your father for power. EFCC, DSS, all that video now as evidence. I will play the video. Nigeria youth, wake up! If not, these billionaires people, these rich people, they will use our destiny for sacrifice. Every blessed day, insecurity. Poor men dey die. Nothing kill poor man reach poverty. Enough is enough. You can't be the president's son and you dey give, do giveaway. For you to tell your father say, ah, give Nigeria light, give them road, reduce price of food. But yet, una dey promote poverty in the country. I swear, Nigeria youth will revolt. Next coming election, una go lose. So if you like, bring your police, your DSS to come and arrest me. But I will tell you the truth for free. Your father tell us say if you no give us light before 4 years, say no, we no vote for am again. And the funniest part, tell me which country go fit move forward wey be say even the leaders for power, e say generator.